الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To barkanmu da wannan yini, ɗaya daga cikin yininnika na watan Ramadan, a lissafin azumi yini na 11, shekarar hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1441. Muna tare da 'yan uwa mata masu albarka da iyaye mata masu albarka a wannan majalisi, majalisu Anas bin Malik, a wannan rukunin anguwa ta Makera, a wannan yankin gari na Rigasa, a wannan jiha ta mu ta Kaduna, sannan a wannan ƙasa ta mu abin alfaharin mu ƙasar Najeriya. Allah ta'ala muke roƙo ya sanya muna daga cikin ‘yantattun bayinsa a cikin wannan wata mai albarka. Idan iyaye ba su manta ba, jiya mun fara karatu cikin suratul Ahzab, a inda Allah ma ya tike a aya ta 5, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Da sannu zai tashi aya ta 6 insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan iyaye mata ba mu manta ba, a jiya akwai wasu manya-manyan hukunce-hukunce wanda Ubangiji ta'ala ya ambata a farkon wannan sura. Hukunci na farko shine hukuncin zihari, ma'ana in rai ya ɓaci a wurin miji sai ya ƙoƙarin kamanta matarsa da mahaifiyarsa, wanda Allah ya saukar da aya a kai, sannan ya saukar da sura sukutun guda, Suratul Mujadala, don warware wannan matsala da kuma sama ma al'umma mafita. Wannan al'ada ce ta jahiliya. Ubangiji ta'ala ya ƙoƙarin ambatonta domin a nuna ma musulmi ba tarbiyyar su bace, tarbiyya ce ta wayanda ba musulmi ba. Su musulmi bai kamata a same su da wannan ba. Sannan aka ɗora musu hukuncin da za su yi kafin su koma auren ya tabbata ya ci gaba da daidaituwa. Sannan hukunci na biyu shine hukuncin ikirarin ɗa na riko ya zama tamkar ɗa na haihuwa, wanda Allah ta'ala ya hana, ya ce ɗan riko ɗan riko ne, ɗan haihuwa kuma ɗan haihuwa ne, hukuncinsu ba daidai ba ne. Har kuma ma aka hana a danganta ɗa zuwa ga mai riƙon shi, sai dai a danganta shi zuwa ga wa mahaifinsa, kuma ko da wane ne mahaifin. Wannan hukunce-hukunce manya-manya sun gabata. Allah ta'ala a ƙarshe ya ce ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu me inda Allah. Ku kira su, ku danganta su zuwa ga iyayensu da suka haife su, wannan shine adalci a wurin Allah. To a yau kuma wa minha aidan, yana daga cikin al'adu na jahiliya wanda musulunci ke ƙoƙarin korewa daga cikin al'umma musulma, at-tawaruthu bil iman. Wato ma'ana wannan wata al'ada ce wadda ko bayan musulunci ya zo sai ya zama su musulmi sahabbai suna yin gado gadon juna a dalilin an yi tarayya a cikin imani. Wato ma'ana wannan a musulunci ma sun yi shi, amma a farkon mai musulunci. Mun sani sanda aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, annabi ya haɗa yan uwantaka tsakanin muhajiruna da ansar. Ya haɗa wannan da wannan, ya haɗa wannan da wannan, saboda mutanen Makka su samu ɗaya bakewa. Sun zo Madina ba tare da dukiya ba, sun zo da Madina ba su da wurin zama, sun zo Madina ba su da komai a tare da su, sun baro shi a Makka, sun fifita imani. Ko da suka zo, annabi sai ya ɗauki muhajiri guda ɗaya, sai ya haɗa shi da wa ba ansare, don ya ɗebe masa kewa, ya ba shi wurin zama, ya ba shi jalin kasuwanci da ma sauran ababen buƙata. To sai ya zama a farkon suna yin gadon juna saboda sun yi tarayya a imani. Wa qad hasala dhalika fi sadr al-islam, wannan ya faru a farkon me musulunci. Fatawarathu bil hijra, sai suka dinga gadon juna a dalilin hijira. Shine ba muhajire yana gadan ba ansare in ya rasu, haka ba ansare na gadan wa ba muhajire. Aw bit ta'akhi, ko kuma suna gadan juna a dalilin wannan ƴan uwantakan da annabi ya hada su. To fa mana Allahu dhalik, Allah ta'ala sai ya soke wannan gadan, ya ce a'a, kawai tsuran ƴan uwantaka, tsuran ina zaune gidanka ko kana zaune gidana, tsuran kai ba muhajire ni wa ba ansare, ba zai samu gaji juna ba. Sai dai akwai abin da zai sa ai gado, shine nasaba irin wanda musulunci ya yadda, wanda Allah ya ambata a cikin suratul nisa a ayoyin batun gado. Wa qala, Ubangiji ta'ala yake cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabiyyu, shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aula, shi ya fi cancanta, bil mu'minin, ya jibinci al'amuran mu'minai. Farko dai ya cancanci a ce mashi uba ga mu'minai, ya cancanta ya jibinci al'amuransu, ya zama musu jagora, ya zama musu mai share mai hawaye.
Wannan mas'ala hadisi ya tabbata cikin Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tara sahabbai, sai yana ce musu: ana aula min kulli mu'minin min nafsihi, ni ne na fi cancanta in jibinci al'amarin kowane mumini fiye da kansa. In yana da matsala, ni na fi cancanta in jibinci mai matsalarsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man mata wa lahu malun, duk wanda ya rasu yana da dukiya, fali warathatihi, a bar ma magadansa mai dukiyansa su gada, tun daga 'ya'ya zuwa mene mataye zuwa iyaye idan sun gaji ɗansu. Sai ya ce wa man mata wa alaihi dainun, wanda ko ya rasu akan shi akwai mai bashi, sai ya ce fa ilayya wa alayya, a zo gare ni na ɗauka zan biya. Kaga wannan magana fa ilayya me wa alayya, a zo gare ni na ɗauka zan me zan biya, wannan ya nuna tabbas Annabi ya jibinci al'amuran sahabbai, ya zama musu uba, ya zama musu mai share mene hawaye. Al'amarin bashi yana da girma a musulunci matuƙa. A farkon musulunci idan sahabi ya rasu ana bin sa mai bashi, in Annabi ya zo zai magawan sallah sai ya tambayi ‘yan uwan, sai ya ce hal ala sahibikum dainun, shin ko ɗan uwanku ana bin sa mai bashi? Idan suka ce eh, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sallu ala sahibikum, ku yi masa mene sallah, ni ba zan masa sallah. Me yasa Annabi baya ma wanda ake bi bashi mai sallah? Saboda ko yayi sallan duk matsayin sa na annabin Allah ta'ala, sallar ba za ta kuɓutar da wannan sahabin ba, tunda akwai nauyin wasu ame akan shi. Saboda Annabi damuwarsa ya yi maka sallah kuma a ce ba a ɗauke ka wuf an wuce da kai aljanna ba, shine damuwarsa. Saboda sai ce ku yi mai sallah, ni ba zan mai sallah ba, domin ko na masa sallah ba zai kuɓuta ba, tunda akwai nauyin mutane a kansa. Kullum in Annabi ya zo zai magawa sallah ya tambaya hal ala sahibikum daynun, in aka ce eh, sai ya juya ya koma. Ranan nan sai wani sahabi ya rasu, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi ya zo zai tsaya akan gawan sai ya tambayi ƴan uwan, shin ana bin sa bashi? Sai suka ce eh. Annabi ya juya zai tafi, sai wani sahabi Abu Qatada al-Ansari mutumin Madina sai ya ce Rasulullahi, na ɗauki nauyin bashin Zambiya. Annabi sai ya dawo sai ya magawan mai sallah. Sun haɗu da wannan sahabi da ya ce zai biya bayan kwana kaɗan, sai Annabi ya ce ka biya? Sai ya ce ina nan ina tanaji. Suka rabu, suka ƙara haɗuwa bayan wasu kwanaki kaɗan, ya ce ka biya? Ya ce ina tanaji. Bayan kwana kaɗan suka ƙara haɗuwa, ya ce ka biya? Sai ya ce ya Rasulullahi, na biya. Sai Annabi ya ce wallahi tun da aka gaya min bashi na kansa, kabarinsa yake da zafi kaman wuta, sai yau da ka biya sannan kabarin ya mai ya sanyi. Subhanallah, ya lamarin bashi yake akwai tsanani ko? Wanda ya sa kuka ga aya a cikin suratul Nisa da take magana akan biyan bashi na mamaci, duk inda ka ji Allah ya ce a raba gado a bawa na abawa ne, sai ka ji ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, ko min ba'di wasiyatin yutusuna biha aw dayn, ko min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar. Allah zaka ji ya ce bayan an yi wasiya, an cire gado, an cire bashi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi sai gabatar da bashi akan wane? Wasiya. Yace da mutum zai rasu ana bin sa wane? Ban ji ba. Bashi, kuma ga wasiya yayi, to sai an fara biyan mene? Bashin, sannan sai a cire mene? Wasiya. Da kuɗin zai kare duka a bashi babu wasiya, to babu komai, wasiya sai a batta, ba kuma abin da zai faru, domin bashin ya fi girma. Kai malamai suka ce da za a ɗauki gadon mutum a ce miliyan 5 ne, sai ya zama ana bin sa bashi miliyan 5, wato abin da ya bari miliyan 5 ne, kuma ana bin sa bashi mene? Malamai suka ce a biya miliyan 5 a bashi, a fasa biyan mene? A fasa raba gado. A fasa mene? A fasa raba gado. An gane saƙon ai? A fasa raba mene? Gado. Yau idan Allah ta'ala ya haɗa mutum da 'ya'ya marasa tausayi ko marasa imani, suna iya cewa su ba su yadda ba, ai shi ya je ya ci bashin ya rage nashi can.
Su kam a raba musu mene? Gadon su. Wannan rashin tausayi ne kuma rashin imani ne. Rashin mene? Kuma rashin imani ne. Ai akwai yiwuwar ya zama wannan kuɗin da ya dinga cin bashin ya dinga rantowa ne domin rayuwar gidan. Ko ba haka ba ne? Lalla da kuɗin ya ciyar da su me? Abinci, da kuɗin ya biya musu kuɗaɗen makaranta, da kuɗin aka kwantar da marasa lafiya a ina? A asibiti dai da sauran ababe. So da da za a ce za a biya bashi ya ƙare a bashi ba na gado, wannan ya halatta a me? A musulunci. An gane saƙon ai. So da ka annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya fi cancanta ya jibinci al'amuran musulmai, al'amuran mu'mine fiye da kawunansu. Fi ma da'ahum ilai, cikin abin da yake kiransu zuwa gare shi, ma'ana shi ya fi cancanta ya ba su umarni kuma su bi, kuma ya ba su hani kuma su yi me? Su hannu. An gane ai? E, fi ma da'ahum ilai, cikin abin da ya mene yake kiransu zuwa gare shi. Wada'atuhum anfusuhum, da abin da kawunan suke kiransu zuwa gare shi. Ma'ana annabi ya ce su yi kaza, kuma ransu su ce me? Ransu ta ce mu yi kaza. Allah ta'ala ya ce abin manzon Allah a kyala na me? A kyala nasu. Su kyala na abin da ransu me ke so, su bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ila khilafihi, wato kasu yadda su biye masabanin abin da wato annabi ke kiransu zuwa gare shi, su biye ma abin da ransu me ke kiransu zuwa gare shi. Fa fil hadisi, ya tabbata a hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku baya zama cikakke, hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, har sai sarran shi ya zama mai bi ga abin da na zo da shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan da manzon wa azwajuhu ummahatuhum, sa'annan kuma matayensa, matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyaye ne ga duk wani mumini. Annabi sallallahu alaihi wasallam uba kuma majibinci, su kuma matayensa iyaye ga duk wanda ya amsa sunansa mai imani. Namiji kowa, namiji mai imani, mace mai imani, matan annabi sallallahu alaihi wasallama iyayenku ne, iyayenmu ne. An gane saƙon ai. Matar annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ba taɓa haihuwa ba, mamaka ce, kamar sai da tunawa Aisha, ko ba taɓa haihuwa ba mamaka ce, domin kaka mantawa ne mijinta. An gane saƙon ai. In aka gamsu waye mijinta manzon Allah ne, in aka na kallon shi a uba a matsayin majibinci, to ai ya kamata ka kalli matayensa a matsayin me? Iyayenka. Shi yasa da mamaki a samu mutumin da ke kan ce ma kanshi musulmi yana zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mamaki sosai. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa ina muku wa'azi, kar ku ƙara zagin Aisha da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam in kuna da wa imani. Ya'idukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. An gane ai? Allah na muku wa'azi ka ku ƙara maimaita zagin su, zagin Aisha in kuna da mene? Imani. Saraka matan Annabi sallallahu alaihi wasallam uwaye ne nawa? Na mu'mini. Tun da kan Khadija, tun da kan Sauda bintu Zam'a, tun daga Aisha radiyallahu anha, Hafsa, Juwairiya, Ummu Salama, Maimuna, Safiya, Ummu Habiba, da kuma Zainab bintu Jahshin, sai kuma Zainab bintu Khuzaima. Duka wayannan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uwaye ne nawa? Ban ji ba. Uwaye ne na mu'minai. Fi hurmati nikahihin, ma'ana uwayen mu'mine ne wajen haramcin aurensu. Mumini haramun ne ya auri matarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faru wata rana lokacin da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowa na iya shiga, tunda shi uba ne, kowa wanda ya ikirarin musulunci yana iya shiga gidan. To wata rana wasu munafukai sun shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka samu matan kowace ta yi ado irin na yammaci wanda ake mamiji ya zo ya gani. Aisha ta yi irin nata, masha Allah. Hafsa ta yi irin nata, masha Allah. Safiya ta yi irin nata, masha Allah. Kowa ya irin nashi. Munafikai da suka shiga Suka kalli matan Annabi da wannan kamannin. Wannan munafikin yana fitowa sai ya ce la in mata Muhammadun la atazawwajan nabi Aisha, in manzo Allah ya rasu ni Aisha zan aura. Wani kuma ya ce la in mata Muhammadun la atazawwajan nabi Hafsa, ni in manzo Allah ya rasu Hafsa zan aura. Wannan ya ce la in mata Muhammadun la atazawwajan nabi Safiya. Kowa har an gama raba ma Annabi mata tun kun ji wani rashin adalci. Kana da rai da matanka har an gama raba su. Wannan bala'i da me yake ba. To dalilin wannan Allah ta'ala ya saukar da aya a suratul Ahzab, wannan nan gaba za mu karanta, da Allah ta'ala yake cewa baya halatta gare ku ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tu'udhu rasulullah, sai ce wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Haramun ne ku aure matayensa bayan ya rasu har abada. Wannan ya sanya matan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Annabi ya rasu, wasu ababe na ado ma denawa suka yi, suna gudun kada aurensu ya dinga fitinarwa mazaje. Misali, Malam Fauzan a littafinsa Tambihatun ala ahkamin takhtassu bil mu'minat ya ce matan Annabi gaba ɗaya sai da suka dinga rage gashin kansu, gashin kansu gaba ɗaya suka dinga yanke shi, suka dinga barin kan ba wani gashi sai dan kadan. Me yasa? Saboda ba sa so gashin kansu ya zama suka yi kitso ya kyau akai ya ɗibi hankalin wani namiji, alhali babu dama a yi mai a aure su. Suka daina sa su kwalli-kwallin nan, suka daina sa hoda-hodan nan, suka daina make-up, suka daina sa eyeshadow, suka daina sa koma me duk suka daina. Me yasa? Saboda babu dama a yi mai a aure su. An gane ai. Saboda haka matan Annabi sallallahu alaihi uwayen mu'mine ne fi hurmati nikahihin, wajen haramcin auren su alaihim ga su mu'minan, ba da masu aure su domin iyayensu ne. Tahriman mu'abbadan, haramci na har abada. Illa fi ghairi dhalik, sai dai a cikin abin da ba wannan ba, ma'ana wasu hudodin da a iya yi wanda ba na aure ba ko wani abu mai kama da haka. Misali minan nadhir ilaihin, kamar misali a ce kallon su iyaye ne, babu laifi don an kalle su. Wal khalwati bihin, haka kuma don an zo an yi magana da su, kai da su kai magana, uwayenka ne, babu laifi. An gane ai. Mala yake cewa kallon ya zama kallo ne na wani dalili da zai sa ka zo ka yi magana ka wuce. Shi ma keɓancewan ya zama an zo ne a yi magana wani abu mai amfani, ba ka keɓance ba zuciyarka tana da wani ƙaiƙayi. In zuciyarka akwai ƙaiƙayi, fa innahu haramun, haramun ne, kama huwa fi sa'iril ajnabiyyat, kamar yadda yake haramun ne a sauran mataye da ake ce musu manisanta. Duk da an ce musu ummahatul mu'minin, wala yuqalu li banatihi akhawatul lil mu'minin, amma ba a ce ma ƴaƴansu, ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a ce musu akhawatul mu'minin, ƴan uwa mata nawa? An ce ma matansa ummahatul, amma ba da ma a ce ma ƴaƴansa mata akhawatul mu'minin. Me yasa ba a ce musu haka? Domin kada a sa musu suna akhawatul mu'minin, wani ya ce to kenan babu aure tsakanin kai da me da su. Alhali akwai aure tsakanin ƴaƴan sahabbai, matan sahabbai da ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda ya Usman ya aurewa Ruqayya dawa Ummu Kulsum, Ali ya aurewa Abul As ibn Rabi' ya auri Zainab, ko ba haka ba? To kaga wannan duk babu laifi, shi yasa ba da ma a ce musu akhawatul lil mu'minin, domin kada a ce to haramun ne auren sun zama ƴan uwansu. Wa hadha min an-nizam, mala ya ce wannan wani tsari ne na musulunci, wa ta'zimu da kuma girmama man azzama Allah, wa inda Allah ta'ala ya girmama su. Wannan ke nuna mana lalle akwai buƙatar koyaushe a cikin zuciya ka dinga jin darajar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dinga jin kimarsu. Na daga cikin darajarsu da kimanta su, a ɗauki sunayensu a sa ma 'ya'ya, domin kada a dinga mantawa da su. Kamar yadda in kuka lura, daga lokacin da aka fara ɗaukan sunan sahabbai ana sa ma yara, sai ya zamo darajarsu da kimarsu ba ta ɓacewa. Da an ce sunan wannan Abbas, sai a tuno da Abbas amminwa, an gane ai. Da an ce sunan wannan Anas, sai a tuno da Anas khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sabanin da can baya, lokacin da karatuttuka na littattafai Ba su yawa ba, musamman a ƙasar mu ta Hausa, sai zama mafi yawan ilmi da ya fi faɗi a wurin malumma shine Ƙur'ani kaɗai. Sai ya zama ko da haihuwa aka yi, in aka ce ma malam ana so a sa suna, malam wani suna za a sa? Sai ya duba wata kalma ta Ƙur'ani ya gutsuro, sai ya ce a sa mata lantana, a sa mata lawanzalna, a sa mata walmu, a sa mata walmuhsanati, alhaqa, hadda saƙara, hadda laza, duk an sa, hadda hamiya an sa, hadda hawiya an sa. Wannan lokacin da littattafan ba su yi faɗi ba, ba su yalwatu ba a wurin malumma na wancan lokaci, sai zama alƙur'ani ne suka fi sani, kuma kalmomin ƙur'ani suke ɗauka suna bayarwa a matsayin sunayen da za a samu yara. Amma kaga bayan ilimi ya yi faɗi, littattafai sun buɗu ko ta ko'ina, karatuttuka sun yalwatu, sai ya zamo an gane wa'annan sunaye ba sunaye ba ne. An banta lantana, lan har abada, tana ba ta da ma'ana, an ji ai ba ta da ma'ana. Lawan zalna, da dai mun saukar, to kenan ba a saukar ba. Ku fahimci maganan, ba muna raina ma wa'annan maluman namu wayo ba ne, ku fahimci maganan, ba ilimin su aka raina ba. Muna muku magana ne a matsayin lokacin da karatuttuka ba su me ba, iya ilimin nan ya tsaya, zalika mablaghuhum min al-ilm. To amma bayan littattafai sun yi faɗi, in ana karanta hadisi za a dinga jin sunan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an Anas bin Malik, an Jabir bin Abdullah, an Abu Sa'id al-Khudri, ko an Abu Musa al-Ash'ari, an Abdullah ibn Mas'ud, an Abdullah ibn Abbas, an kaza. To daga nan sai sunaye suka fara fitowa. Saraka yana daga cikin abin da za a yi don a daraja, a kimanta, kuma ya zama matayen annabi ba su bace a cikin zukata ba, a dinga ɗaukar sunayensu ana sa ma ƴaƴaye na musulmai. Allah ya samu dace. Wa ulul arham, Ubangiji ta'ala yake cewa ma'abota zumunci, ƴan uwa waɗanda sun fito tushe ɗaya, ay zawul qarabat, wanda suke da kusanci na dangantaka, ba'duhum aula bi ba'd, sashen su su suka fi cancanta su gaji sashe fil irth, wajen gado kenan. Fi kitabillah, haka ya zo a cikin littafin wane? Allah. Minal mu'minina wal muhajirin, na daga mu'minai da kuma muhajirai. Ai ma'ana in ji malam, al-irthu bil iman, gado da ake yi a dalilin sun yi tarayya a imani, wal hijira, da gado da aka dinga yi a dalilin tarayya a hijira. Wannan yayi hijira daga Makka ya zo Madina, sai ya zama an hada shi da ba'ansare, in ɗaya ya rasu ya riga ɗaya, sai a samu gado a tsakani. Alladhi kana awwalul islam, wanda duka wannan ya faru a farkon mai musulunci. Da ana yin haka a farkon musulunci. Fanusikha, sai Allah ya shafa hukuncin ya ce a'a, hijira bai sa ai mai gado, ƴan uwantakan jini bai sa ai gado, sai in kana cikin waɗanda aka lissafa kana cikin masu me, ban ji ba, masu gado. Ai ba kowane ɗan uwa ba ne a jini yake me yake gado. Akwai wani ɗan uwa ne na jini amma babu hanyar da zai biye gado. Kun fahimci magana na? Akwai su da yawa. Suraka wayannan an ware su gefe guda. Wa hadhihi al-aya ta'kidun li ayati al-anfal. Wannan aya ta karfafi ayar da ke suratul Anfal ne, al-mutaqaddima nuzulan, wanda ita ta gabaci sauka. Wa huwa qawluhu, shine faɗin Allah, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi min al-mu'minina wal muhajirin. Thumma istafna al-ma'ruf. Daga nan Ubangiji ta'ala sai ya keɓe, yayi togaciya ga abin da ayar ta ambata na al-ma'ruf. Zamu ji za a ambaci al-ma'ruf da aka ce illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. To wannan ma'ruf din ana nufin kyautatawa, ana nufin alheri, ana nufin taimaka ma wani. To wannan babu laifi, duk da an shafe maganan gado tsakanin musulmai saboda imani ko dalilin hijira, to amma ba a hana kyautatawa ba. Faqala, sai Allah ya ce illa an taf'alu, sai dai babu laifi kuna iya aikata ila awliyaikum, zuwa ga majibintanku, kuna iya aikata ma'rufan, kyautatawa, bi wasiyatin, kamar a ce duk da ba zai gaje ka ba sai kai masa wasiya, bima tuhibbun, da abin da kake so kai masa wasiya da shi, min thuluthi amwalikum, na 1/3 na me dukiya. Fajaizun, wannan ya halatta. Idan mutum yana da dukiya sai yana da wasu ƴan uwa wayanda ba sa cikin masu gado idan ya rasu. Bari in ba da misali, kamar a ce Mutum yana da 'ya'ya maza da wa mata, ko kuma ma mu je maza zalla ba ma matan, kila ma yana da uwa yana da uba, ta yadda idan ya rasu wa'annan suna da haƙƙin su yi mai ban ji ba su gaje shi. To amma sai ya zama a gefe guda yana da ƙani, me nace? Yana da ƙani na jini ko yana da wa na jini, amma fa yanzu ga shi yana da 'ya'ya kuma yana da wa iyaye, to kuma ga wansa a raye ko ƙaninsa a raye. To a ƙa'ida ta musulunci wannan wan ko wannan ƙanin ɗayansu ba mai yin wa gado, tunda 'ya'ya suna nan iyaye suna nan, ba za su bar wayannan wa da ƙanin mamaci su yi mai su gado ba. To tunda ba za su yi gado ba, babu laifi ya yi musu wasiya. Kila ma shi ya ɗauko su daga ƙauye ya kawo su bariki ko birni, suna ƙarƙashin inuwar dukiyarsa suna ƙaruwa, yau kuma gashi zai rasu. In kuma ya riga ya rasu bai ba su komai ba, bai musu wasiya komai ba, haka za su tattara nasu nasu su koma ƙauye ba tare da suna da komai ba. Babu laifi ya musu wasiya su dan samu abin da za su kafi da ƙafafuwansu, su dan kafa jali su rayu tun da shi zai tafi bayan. To wajen wasiyyan nan babu dama ya wasiya da abin da yake sama da ɗaya bisa mai ɗaya bisa uku, babu dama. Wannan ya tabbata ne a hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an je Makka, fathu Makka, sai Sa'adu ya rashin lafiya mai tsanani, har Annabi yana zuwa inda ya sauka, shi Sa'adun yana gaishe shi. Sa'adu sai ya ce, ya Rasulullah, ina ganin fa ƙarshen ta tafiya zan yi. Ya Rasulullah, zan yi wasiya da dukiyana, gashi bani da kowa sai ƴata mace ƙwaya ɗaya a lokacin. Sai ya ce, ya Rasulullah, na iya yin wasiya da biyu bisa ukun kuɗi na? Annabi ya ce, a'a, yayi yawa. To na iya yin wasiya da rabin kuɗi na? Sai ya ce, a'a, yayi yawa. Sai ya ce, to na iya yin wasiya da ɗaya bisa ukun kuɗi na? Sai ya ce, as-thuluthu wa-thuluthu kathir. Ya ce ɗaya bisa uku, shi ma ɗaya bisa ukun yayi yawa. Da wannan malamai suka gane a fiqhun musulunci cewa zaka iya yin wasiya da ɗaya bisa uku, kuma kana yin wasiya da ƙasan ɗaya bisa uku. Me yasa? Saboda sanda ya ce zai yi da biyu bisa uku, annabi ya ce a'a. Da ya ce zai yi da rabi, ya ce a'a. Amma da ya ce zai yi ɗaya bisa uku, sai ya ce ɗaya bisa uku, to shi ma dai fa yayi yawa. Sai ya zama a nan ba cewa aka yi a'a ba, cewa aka yi shi ma fa yayi yawa. Sai malamai suka fahimci annabi bai hana ba, ana iya yin wasiya da ɗaya bisa me ko kuma ƙasan ɗaya bisa uku. To amma malamai na addini suna cewa idan mamaci kafin ya rasu yayi wasiya da ɗaya bisa uku, a bawa na ƙaninsa ko wansa wanda ba zai gaje shi ba, sai a gane ɗaya bisa ukun nan zai kai kamar miliyan 1. Sai a gano su magadansa ma ko an raba da wuya mutum ɗaya a maza ma ya samu 500,000. An jayi. To sai ya zama ‘ya'ya ma ba su samu miliyan 1 ba, amma ga wani wanda ba ɗa ba an mai wasiya zai iya samun mene? To ya halatta malamai su rage wasiyar daga miliyan 1 ta koma 500,000 ko ta koma 300,000 ko ta koma 200,000, saboda ‘ya'yan su samu wani abu mai yawa. Kun fahimci yadda karatun ya shigo? Domin ba daidai ba ne a ce su su samu abu kaɗan, shi kuma da aka yi wasiya ya mai ya samu abin da yake mai yawa. Ƙarshen ta shi ya zama ya tsayu ya kafu, su kuma zama ba za a kai ko ina ba, komai ya ƙare. Sun koma maganan annabi da yake ce masa'ad, innaka an tadhara warathataka aghniya, kabar magadanka da wadata, khairun yafi alkhairi min an tadharahum alatan, fiye da ka bar su talakawa ya takaffafuna nas, suna me suna miƙa ma mutane hannu. Bayan karo su je gida-gida suna mu ne ƴaƴan wane, wallahi yanzu ba mu da komai, a taimaka mana. Annabi ya ce ka ba su da wadata yafi ka ba su da me, da talauci. Kun gane karatun ko? Saboda in Allah ya baka dama kana da wadata, ba laifi ka bunƙasa wadatanka, ka ririta wadatanka, ka sa ta ta zama mai gwaɓi, ta yadda za ka bar ma magada wani abu mai tsoka mai gwaɓi, domin kada rayuwarsa zo ta zama cikin wahala, cikin tashin hankali. Mu kalli yadda rayuwa take a yau. Duk wanda aka bar shi ko ya bar iyalansa bawa ba komai, to ƙarshen ta abin da zai faru ɗayan abin da manzo Allah ya faɗi yanzu, ko dai su fara bin ƴan uwa suna me cewa ai me a ba su, haka ne? Ko kuma yara maza su ba zama wani abu daban, Allah ya sauke, ko ka samu yarinya mace mai kunya da imani da kawaici, wanda da sanda babanta ke dare tana da gata, ba kowane irin mutum take tsayawa mai kashanta yanzu ta tsaya da mutum lalatacce saboda zai bata 1,000 ko 2,000, haka ne? Sai ta tsaya da lalatacce, tana neman kuɗin da za ta karya da safe, Tana neman kuɗin da za ta sa a tamfa da sallah, dan abin da za ta sai inner wears, dan abin da za ta sai hijabi ta sa, dan abin da za ta sai kayan sallah. Duk dai kila za ta kai azumi ba ta da wani abu kyakkyawan abin shan ruwa, tana son ta dan sai fruit ta kaza, sai ga tana kula lalatacce. A dalilin babu komai. Suraka a nan ya nuna mana cewa ana yin wasiya da ɗaya bisa me uku. Mala ya ce faja'izun, wannan ya halatta. To sai dai kamar yadda na faɗi, ana wasiya ne kaɗai ga mutumin da ba zai gado ba. Mu ji wannan da kyau. Ba a yin wasiya ga mutumin me da zai gado. Misali mutum yana da mata guda biyu ko uku ko huɗu, sai aka ce ga wata tafi ɗan kyautata masa, shikenan zai bar duniya, sai ya ce na bata gidana na taro taro. Yana da gidaje guda tara, sai ya ce ya bata na taro taro. Sannan kuma a zo a raba me, kuma ta ƙara samun gado daidai da sauran mataye. Wannan wasiyar da ya mata na wancan gidan, malamai sun kira ta da suna alwasiyatul ja'ira, shine wasiya wadda take ta zalunci. Wasiya ta me? Ko da tana kyautatawa, ta bari ta samu ladan kyautatawan ta ina? A lahira. Babu dama yin mata wasiya. In wani alheri zai mata tun yana da rai ya yi mata, a matsayin tana kyautata mishi fiye da kowa. Daidai ne. Dan kada mata su ce a to yanzu kenan ya halatta ya kawo 100,000 ya bata, bai ba sauran matan ba saboda ta fi kyautata mai. Kware, me ya hana? In suna son 100,000 su ma su kyautata. Ya yi daidai, babu laifi. Tana kyautata masa, tana masa alkhairi fiye da kowa, tana girmama shi, tana mata bai iyayensa. Ba laifi ya ciro 100,000 ya bata a ɓoye, ce wance ga wannan abin da yake mun ba zan iya biyan ki ba, Allah ya miki albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jikan mahaifinki, Allah ya saki rabu da su lafiya. Ba laifi. Sauran kuma zai su sha haushi, inda in su ma sun ji haushi su yi me, su ma su kyautata a ba su 100,000. Kuma in sun kyautata daga baya za mu ce ba don Allah suka yi ba. Don me suka yi? Don 100,000 suka yi. Sai dai ba da ma ya faɗa musu ba, kai ya faɗi, ita ma kar ta faɗi, don za a ƙona gidan. Kar ya faɗi, kar ta faɗi, ya yi shiru. Amma maganan ya mata wasiya ya ce ya bata motar nan ta gareji, ya bata motar nan ta wurin gyara, ya bata motar nan ta kaza, in ya mutu a ɗauka a bata kuma ta amshi gado, musulunci bai yarda da wannan ba, bai halatta ba. Saboda wannan wasiya ba a yi. Annabi yake cewa fala wasiyata liwarithin. Annabi ya ce ba a yin wasiya ga duk wanda zai yi gado. Kenan mai gado gado kawai zai karɓa, wanda ba zai gado ba shi kada yake ma mene ake ma wasiya. An gane ko? Allah ya samu dace. Kana zalik, Ubangiji ta'ala ya ce haka ya kasance, ay nuskhul irthi bil iman, shafe doka da aka yi na gado a dalilin tarayya da aka yi a musulunci da imani, wal hijra, da kuma shafe doka da aka yi na gado a dalilin hijira. Wannan ya baro maka ya zo Madina, an haɗu, an shafe shi bi irthi zawil arham, da gado irin na 'yan uwa wanda aka fito asali guda, aka haɗa zumunci ɗaya. Wato yanzu dai babu sauran gado dan ni da kai muna tarayya a musulunci, babu sauran gado dan na yi hijira daga wani wuri na zo garinku. Gado kawai ya takaitu ne ga wanda suke 'yan uwa wanda Allah ya ware ya ce za su gaji junansu. Kana zalika fil kitabi masturan, wannan ya tabbata a cikin littafi, zanannan abu ne rubutacce, ay maktuban, rubutacce ne. Wa urida bil kitab, abin da ake nufi da littafi a nan, fil mawdi'aini, a wurare biyu da aka ce aula bi ba'din fi kitabillah, da inda aka ce kana zalika fil kitabi, ana nufi al-lawhil mahfuz, ana nufin rubutacce ne a littafin da ke wurin Allah, shine lauhil mene mahfuz. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
ثم بين تعالى daga nan Ubangiji ta'ala sai bayanin anna wada al-ahkam, samar da hukunce-hukunce na addini, amrun biyadillah, al'amari ne wanda yake hannun wa Allah. Wani mutum bai isa ya sama ma mutane hukunci ya ce a zo a bi Allah akan wannan hukuncin ba. Ba wanda ya sai samar da hukunci in ba Allah ba. Fi jami'i shara'i samawiyya, a cikin dukkanin shari'o'i wanda suke saukowa daga sama. Wa muthila huna bil khamsa, a nan sai Ubangiji ta'ala Ya ba da misali da guda biyar, annabawa guda biyar wanda Allah ke saukar da hukunci ta hannunsu, li sharafihim. Me yasa aka ware su su biyar tare da cewa annabawa ba biyar ba ne? Saboda darajar da suke da ita a wurin Allah. Faqala, Allah ya ce, wadhkur, ka ambata ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, id akhadna minan nabiyyin, lokacin da muka riki daga annabawa, mithaqahum, muka yarjejeniya da annabawa, hina ukhriju, lokacin da Allah ya fitar da su, min sulbi Adam, daga tsatson jikin annabi Adam, kazzarri, aka fitar da su kaman ƙwayoyin zarra, kaman abin da yake ƙananan da ido da wuya yake iya gani. Shine ma'anan jam'u zurra, jami'in abin da ake ce ma Qur'ani na cewa misqala zarratin, wato dan ƙaramin abu kaman komayya. Wayya asgharun naml, shine mafi kankanta a cikin tururuwa. Wato ma'ana asalin mu gaba ɗaya da mu da annabawa muna bayan Annabi Adamu ne, ƙanana ƙanana ƙanana, abin da ake ce mu the smallest particle, wato atom, ɗan ƙaramin abu gashi nan duk a zube a bayan annabi Adam a matsayin zuriyarsa. Allah ya ce tun kuna bayan babanku Adam muka yi alƙawari da ku, in kun zo duniya za ku bauta ma Allah. Wa minka, mun yi alƙawarin da kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min Nuhin, mun yi alƙawarin da annabi Nuh. Wa Ibrahim, mun yi alƙawarin da Annabi Ibrahim. Wa Musa, mun yi alƙawarin da annabuwa Musa. Wa Isa ibn Maryam, annabi Isa dan Maryamu ma mun yi alƙawari da su gaba ɗaya. Menene alƙawarin? Bi an ya'budullah, cewa dukkaninsu za su bauta mawa Allah. Wa yaɗu ila ibadati, kuma za su kira mutane zuwa ga bautan Allah. Malai cewa wa dhikrul khamsa min atfil khas ala al'am, ambaton biyar ɗin nan da aka yi, an ambato su ne daga atafi na keɓe zuwa ga gamamme. Ma'ana da an ce minan nabiyyin a game, an dunkule su a cikin kalmar nabiyyin, kuma daga baya sai Allah ya zo ware su ɗai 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 yana ambaton su, al-khas ala al'am. Wa taqdimi Nuhin litarikh, an gabata annabi Nuhu aka fara ambatansa saboda tarihi ya nuna ya riga su zuwa, tunda ana cewa annabi Nuhu shine awwalur rusul, farkon wa manzanni, shi yasa aka fara cewa wa minka, sai aka ce wa min Nuhin, aka ambato annabi Nuh. Wa akhadna minhum mithaqan ghalidha, Allah ta'ala ya riki alƙawari da su, alƙawari wanda yake mai ƙarfi, shadidan, mai ƙarfi mai tsanani, bil wafa, cewa za su cika, bima hamaluhu, na abin da suka ɗauka na alƙawarin. Wa huwa al-imanu billahi ta'ala, shine cewa sun yi alƙawari za su yi imani da wa? Da Allah ta'ala. Annabawan nan guda biyar suna daraja ƙwarai. Allah ya dunkule su a suratu Ahqaf, ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fasbir kama sabara me ulul azmi min ar-rusul. Sune biyar din: Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An faɗe su a nan suratu Ahzab, kuma an faɗe su a suratu me Ahqaf. Haka Allah ya maimaita faɗin su a suratu Shura, ya ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan, sai ya ce wallazi auhayna ilaik, manzo Allah kenan. Sai ya ce wa ma wasaina bihi Ibrahima, sai ya ce wa Musa, sai ya ce wa Isa, sai ya ce an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fi. Allah ya alƙawari da su za su tsaida addini, ba za su rarraba ba. An gane ko? To Allah ya alƙawari da su gaba ɗaya, su su bi Allah kuma su yi kira cewa ayi me? Abi Allah. To bar mana tambaya jama'a, shin namu manzon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi kira abi Allah? To kaga ya sauke nauyin da ke kansa ko? Bai da sauran abin da ke kansa wanda bai sauke ba. Dukkan nauyin da Allah ya dora masa ne ya kira yayi. Haka Musa yayi, haka Isa yayi, haka Annabi Ibrahim yayi, haka Annabi Nuhu yayi. Kowanne yanzu a bi shi ayar Qur'ani za ga yayi kira cewa lalle ayi me? Abauta ma Allah. Thumma akhadna al-mithaq, daga nan Ubangiji ta'ala ya ce sai muka yi alƙawarin da su da cewa
ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Ubangiji ta'ala ya ce liyas'al Allahu as-sadiqina an sidqihim, domin Allah ta'ala ya tambayi as-sadiqin, masu gaskiya, an sidqihim, game da gaskiyarsu, fi tablighir risala, ya tambayi annabawan, tunda masu gaskiya ne za a tambaye su shin kun isar da saƙon? Me yasa za a yi ma wannan annabawa tambaya a filin kiyama? Ba wai don Allah yana musu ba ne ko yana shakka ba ne, a'a, tabkitan lil kafirin bihim, Domin a sanya kafirai su shiga damuwa, su yi kuka na zuci, hankalinsu ya me ya tashi. Ga kafiran zamaninsu, ga annabawan. A ce Musa ka isar kuwa? Ce ya Allah na isar. Kafiran zamanin shi suna me? Suna ji. Nuhu ka isar? Ce Allah na isar. Kafiran zamanin shi suna ji. Isa ka isar, Ibrahim ka isar, Muhammad ka isar, sallallahu alaihi wasallam. Haka za a yi tabkitan. Allah ya ce wa adda ta'ala lil kafirin bihim. Allah ta'ala ya yi tanaji ga waɗanda suka kafirce ma annabawa azaban aliman, ya mustanajin azaba wanda yake mai radadi, mu'liman mai zafi ƙwarai. Huwa atfun ala akhdhina, wannan shine atafi ne akan kalmar da aka fara wa id akhadna da Allah ya ambace ta. Wannan yana nuna mana ayoyi biyu na ƙarshe cewa Allah ta'ala duk annabin da ya aiko sai ya ma annabin mai tambaya, kaje? In ya ce ya je, ba masu kuɓutar da shi sai Muhammadun wa ummatu. Annabi Muhammad da al'ummarsa su za su kuɓutar da wane? Annabawa, cewa lallai sun isar da saƙon. Kafiran zamanin su kuma za su nemi ƙaryata su, suna cewa ma ja'ana min bashirin wala nadhir, sai mu ba mu ga wani mai gargaɗi ba, mu ba mu ga wani mai wa'azi ba. Anan Allah zai ƙaryata su, kuma ya dama ya mustanajin azaba mai radadi. Allah ta'ala ka tsare mu. Lura da lokaci kuma juma'a ne yau, za mu tsaya anan insha Allah ta'ala. Allah ya ara mana rayuwa, gobe sai mu dora daga inda aka kwana. Tambayoyin ma za mu haƙura da su sai gobe a haɗu insha Allah, saboda juma'a ne. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana, kowa da bukatunsa Allah ka biya mana, kowa da damuwarsa Allah ka share mana hawaye, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, mamatan mu Allah ka yi musu gafara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadak al-muslimin fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna min utaqa'ika min an-nar fi hadha ash-shahr al-mubarak. Allahumma ij'alna min utaqa'ika min an-nar fi hadha ash-shahr al-mubarak. Rabbana taqabbal siyamana wa salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa da'awatina برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.